Halayyar jin wuta a lokacin sanyi da wasu daga cikin al'umma ke yi, na yin ta ne domin ɗumama jikinsu sabili da yadda sanyi ke kama masu jiki, inda wasu kan hasa wutar a cikin rariya, wasu kuma cikin wani shinge ko kuma cikin ɗaki. To sai dai ga masu jin wutar akwai wasu ababe da ya kamata su kiyaye don gujewa afkawa cikin haɗarin da ke tattare da ita. Ibrahim, wanda aka fi sani da Desan Bensetta, matashi ne, ya faɗa mana yadda suke nasu jin wutar da kuma matakai da suke ɗauka.
Gaskiya muna ɗan jin wuta tunda wani bi da daddare har da asuba ma in mun yi sallah muna ɗan zuwa mu ɗan ji wuta, mu ɗan gasa jikinmu saboda muna jin daɗin wannan yanayin. Muna ɗaukan mataki saboda muna ba da tazara tsakaninmu da wuta, kuma sa'an nan yanayin iska in yana kaɗawa ko hayaƙi muna iya komawa daga wani ɓangare. Saboda komai Allah ne ke yin shi, amma kuma muma muna kiyayewa da rayuwarmu da lahiyarmu saboda yau da gobe a san abin da zai faru ba. Kamar yanayin iska na bugowa, wuta ta shaho ku ko kuma hayaƙin nan yana shiga cikin jikin mutum in ya bai yi hankali ba, ya tsaya ko da yaushe shi daga ya ga wuta ya zo ya tsaye ta ko'ina. Ana lura da wasu abubuwa, wasu matakai, ana ba lahiya tsaro saboda yau da gobe duk da ta Allah ce, amma ya ce mu ma mu kare lahiyarmu da komai duk yanda ya kamata.
Har yau Ibrahim ya yi kira ga matasa masu halayyar jin wuta da su riƙa ɗaukar matakai da ya dace gudun ɓacin rana.
Kamata ya dai kahin a ji a ɗauki mataki saboda a kare kai da lahiya, saboda lahiyar ga ita ce komi. In ba mu da ita yau ba abin da za mu iya, saboda ɗan adam unhwanin shi lahiya. Wanda bai da lahiya da shi da matacce, shi matacce an rige an san ya shi wanda ke kwance baya da lahiya kun cikin ɗawainiya ake kuma baya unhwanin komi. Kenan mu kiyaye kanmu, Allah ya kiyaye. Sa'annan wutan nan da kuke gani, ilfoki a ce in za ku yanta ku dai nemi tsari da wasu abubuwa kamar na wajen essence ko motunan mutane ko abubuwa dai ko shaguna ko zana. Kenan sai ku keɓance wurin da ya kamata saboda wannan abun da ake rena, wannan abun yana iya daga nan ya tashi, wannan wayan da ake cewa ko iska ya ja shi ya kai tashi hankali wani wuri.
Abdu Maƙeri na daga wanda abincinsu ke da alaƙa da wutar, ya yi wa mutane hannunka mai sanda game da sha'anin mu'amala da wuta.
Aikin mu da rani da damuna duka da ɗarin duka wutar da ita ce abincin muna aiki da ita. Kiyaye wata dai mutum ya kiyaye gatta ji mishi. An sayar da ake yi kuma gatta ji ma gatta ji ma wani. Eh, amma sai dai haƙuri. To wuta dai ko dabba dai ta san wuta. Balle ɗan adam da ke aiki da ita a zan kiyayewa kawai. Zan kiyaye da yara. Lalle masu kunna ta garariya akwai haɗari. Eh, akwai haɗari ƙwarai. Ka ajiye moto kuna kusan wuta kaga sai ya kama. Mota haka nan. Ka gani cikin ɗakuna kuma a kiyaye da yara ko ba haka nan ba.
Yana da matuƙar muhimmanci dai ƙara sa ido da kula kan sha'anin wuta ta hanyar koyar da dabarun kashe ta daga masana hakan zuwa ga al'umma da kuma tanadin kayan kashe ta, sabili da yadda ake yawan samun tashin gobara ba tare da dalili ba.